Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai case ɗin da ya faru a jihar Kano da nake so na yi wani tambihi da jan hankali a kansa. Na wani ladani nake jin labari daga shekaran jiya zuwa yau, da na ji labarin cewa an kashe shi, wanda an samu wani mutum ko wani matashi da ya lallaba lokacin asubahi ya je wannan ta'asa ya kashe wannan bawan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ka kama mu da laifin da wawayen mu suka aikata. Allah ka kama mu da laifin da wawayen mu suka aikata. Ko shakka babu, al'amari ne mai tayar da hankali, al'amari ne mai ban takaici, al'amari ne da yake da ɗaura kai. A wayi gari a ce mutum ka rasa wanda zaka je kai wa ta'addanci sai wanda yake kiran sallah, kamar yadda Allah ya ce wa man ahsanu mimman da'a ila Allah wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah ya ce wa yafi kyawun zance ga wanda ya kira mutane zuwa ga Allah kuma ya ce ina cikin musulmai. Ladanan da aka wajabta mana ko aka farlanta mana ko aka sunnanta mana kan cewa idan yana kiran sallah mu bar duk abin da muke yi mu amsa wannan kiran sallah. Amma abin mamaki, zaka sha mamaki a ce yau an waye gari wannan ladanin da zai kira sallah yau shine wani zai bi shi masallaci har cikin ɗakin Allah ka yanke mashi maƙogwaro da nufin kai tsafi da wannan ɓangare na wato ainihin jikin nasa. Wannan babban abin tashin hankali ne, kuma wanda yake nuna mana cewa a yanayin yadda ƙasarmu take babu tsaro, akwai matuƙar muhimmanci mu ringa kula da shigenmu da ficenmu. Ya zama da cewa mutum ya dinga ƙoƙarin kulawa da kuma fitansa da shiri idan akwai zargin rashin tsaro. Galibi masu irin waɗannan abubuwa suna yin shi ne dalilin neman abin duniya. Kaji an ce za a je a yi tsafi a masallaci ko a yi zina a masallaci. A lokutan baya an sha kama wasu suna zina a masallaci saboda wasu bokaye sukan ba su laƙani. Ku kalli wannan littafin da ke hannuna, ku kalle ta da kyau. A wajen karatu na taɓa kawo shi, mutane sun kalle shi. So mai yiwuwa rubutun zai iya juyewa ka gan shi a haka, amma dai ga dai shi nan, maybe rubutun zai iya fita maka. Littafi ne mai suna Manba'u Usulin Ramli al-Mushtamal ala 80 darsan fi usul ilmi ramli al-musamma ad-Durratul Bahiyya fi ulum ramliya. Littafi ne da aka yi shi na bokanci, wanda a cikin irin waɗannan littattafan da irin su Shamsul Ma'arif ake ba su irin wannan laƙani na su je su aikata ma'aikin masha'a irin wannan, wanda zai kai su zuwa ga kafirci har ya kai su zuwa ga shiga jahannama, ko kuma ya kai su zuwa ga kashe ran mutumin da bai ji ba bai gani ba. Ku kalli irin yadda tsarin littafin yake da irin yadda ake sassara jan ƙasa da bugun ƙasa da haɗawa da rabawa, duka za ku iya ganin su. Shamsul Ma'arif. So in kana kallon littafin za ga irin wasu 'yan zane-zane da ke cikin littafin da sauransu, za ga irin yadda ake bugun ƙasa. To duk irin wa'innan malaman bid'a 'yan tsubbu su ne aka jarabtu da su a wannan ƙasa da suke aikata ayyuka irin wannan wajen raba al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunnoninsa da kuma jefa rikici da gaba. Shi yasa Allah subhanahu wataala aiki na farko da Allah yake yi shine ƙoƙarin wato ainihin ganin an kaɗaita Allah ta fuskar mutane su fahimci Allah su daina shirka. Domin ita shirka ita ce buɗewan kowane irin ƙofa, ita ce buɗewan duk wani ƙofa na sharri. Yanzu kaga shirka ga Allah da Allah ya ce, wanda wasu suke ganin kaman wani al'amari ne kawai da za a ce kana bautan wani Allah. A'a, shirka ta kai matakin da yanzu ana neman rayukan mutane ta dalilin shirka. Za a ji a mutum tsafi ya lalace, shirka ce. A mutum tsafi ya talauce, shirka ce. A mutum tsafi ya mutu, shirka ce. A mutum tsafi ya rashin lafiya, shirka ce. A mutum tsafi ya haukace, shirka ce. A mutum tsafi ya rabu da matansa, shirka ce. A mutum tsafi ya rabu da iyayensa, shirka ce. A mutum kurciya ya bar gidansu, shirka ce. A je a tono gawa da kabari a kwakule jikinta, shirka ce. A samu mace a yi zina da gawa, shirka ce. Duka fa wa'innan yana daga cikin ƙofofin da shirka ke buɗewa. Yasa ta zama mafi girman laifi, don ƙofar da take buɗewa ba ta da iyaka.
Domin wani idan an ce masa shirka, abin da yake ganin shirka shine yana ganin cewa a wayi gari shine kawai ka je wajen boka ya baka sa'a. Ya kai matakin da ana kashewa, ana daidaita ɗan adam, ana wa ɗan adam kisan gilla, a binne wasu da ransu saboda kawai a cimma wani buri. A yi abin da baka tsammani, shirka tana buɗe ƙofarsa. Shi yasa za ga the first duty da Allah ya aiko annabawa shine kar a yi wa Allah shirka. Wato bari in buɗe muku abin. Allah da kansa yana cewa wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Lalle Allah ya aika ma kowace manzo al'umma cewa a bautawa Allah a nisanci dagutu. Ba za ka yi mamakin dalilin da Ubangiji ya sa yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ba wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce ni bana gafarta min ga duk wanda ya shirka da ni, amma ina gafarta laifin da bai kai shirka ba. Dan ka fahimci irin ƙofofin da shirka yake buɗewa, duk wata fitinar duniya ya ɗoru ne a kansa. Shirka ke sa a je a nemi tsafi domin wani ya dawwama akan mulki. A yi abubuwan da hankali ba zai taɓa kamawa ba saboda a samu mulki. Duka yau hanyoyin shirka ce ke kawo haka. Ba za ka yi mamaki ba. To shi yasa kaga idan ana faɗa da shirka sai wani ya dinga ganin kamar wani matsawa ake. A'a, fitinar da ke cikinta, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Ai fitinar da ke cikin shirka ya fi fitinar da ke cikin kisan kai hatsari. Ya fi, saboda duk wani ƙofa na masifa shirka ita ke buɗe ta. Yau a wayi gari a ce wai ladanin masallaci bai tsira ba, a je a kashe shi saboda tsafi. Wannan kam yayi tsaurin ido. Amma alhamdulillahi, wa'inda ban taɓa jin labarin da ya burge ni ba ma, da ya bani haushi, ya fusata ni, ya dame ni irin wannan, kuma daga ƙarshe ya faranta min rai, shine an yi nasarar kama shi an kashe. Saboda irin wannan barin shi ma ya je hannun hukuma wani abu ne wanda yake nau'i ne na ɓata lokaci, nau'i ne na tunda ƙasa ce ba wai doka ake da shari'ar Allah ba, ba doka ake yi da shari'ar hatta baturan wajen ɗabbaka ta gaskiya da gaskiya ba, abu ne wanda za a kai shi kotu ya defending kansa. Yadda AS duk wanda ake tuhuma da laifi, idan har tuhuma ce yana da dama ya defending kansa domin mai yiwuwa ya zama gaskiya ko aka sa haka. Amma mutumin da an kama shi red handed ya aiki, duk wasu dalilai sun tabbata, amma still ana neman demand, ana demanding ɗinsa ya zo ya defending kansa. This is useless, this is wasting of time. To da haka idan muka duba wannan za mu fahimci cewa duka yana daga cikin babi nawa shari'a wajen ƙoƙarin daƙile irin wa'innan abubuwa. Wanda insha Allah kwanan nan za mu fara yin jawabi game da maqasidush shari'a. Menene manufar shari'a? Menene manufar shari'a wajen ƙoƙarin in ta ɗabbaƙu ya ƙasa za ta zama, in ba shari'a kuma ya akan wayi, ya gari zai wato ya ƙasa za ta zama, to ya wani irin yanayi ƙasa za ta samu kanta a ciki. Saboda haka za mu iya fahimtar irin hatsarin da muke ciki sakamakon doka da irin al'ummar da ake rayuwa a cikinta. Sai dai fa ɓarna fa a wannan yanayi sai wanda ya ji tsoron Allah ya bari, amma babu dokar da take hukunta shi na dole ta tilasta shi ya bar ɓarna. Muddan ma musamman ma in yana da kuɗi ko kuma yana da iyayen gida. A Najeriya haka muka waye gari saboda corruption da ta yi katutu a cikin al'amuran gwamnati. To saboda haka muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma wannan ladani. Dama daga cikin hatsarin zub da jini irin wa'innan mutanen, babban fitina. Yanzu kaddara misali ba a kashe shi ba. Wallahi fushi da fitinar da zai jawo mana da tashin hankali ya wuce tunanin da mai ya wuce tunanin mu. Saboda zubar da bayan ran jinanan bayan Allah irin waɗannan yana haifar da fitintunun da ba a san ƙarshen su ba. Kuma a ce wanda ya kisan ya sha. Amma Allah da ya tashi sai ce wa nafsu bin nafs. Mutane na ɗaukan kuma doka ne a hannu ƙasar da hukuma ta fara wasan kwaikwayo da kuma renin hankali a sha'anin maɓarnata. To daga nan su mutane kuma ba za su ga cewa za a yi musu ɓarna kuma a ce hukuma ce za ta ɗau mataki, bayan hukumar ta nuna yadda take ɗaukan matakin shi. She is not serious. Ba ta serious ba. They are not serious. Akan ɗaukan mataki, duk da akwai ƙoƙarin da za ka samu wasu ɓangarori na yi wanda abin yabawa ne. But amma fa entirely idan ka duba yanayin tsarin dokokin Za ga akwai gyara a cikinta. Al'amari ne wanda yake buƙatar ƙarin sabon garan bawul, sabon garan bawul, domin ganin an tabbatar da masu laifi ba su zamanto free a wannan ƙasa ba. So muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala kar ya kama mu da laifin wawaye. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala, kai mana maganin maƙiya zaman lafiyan wannan ƙasa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.